Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin My Bestie's Husband, kashi na 17. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai suna Mijin Aminiyata, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku, sai ku biyo mu. Ni'ima shiru ta zuciyarta cunkushe da takaici da baƙin ciki, yanzu idan bata zo ba duk shirinsu ya rushe. Kallonsa ta yi ta ce, "Amma da ka taso ta, ai ƙila ta wuni bata ci komai ba ne, ba ta son cin abinci. Idan abinta ya motsa sai ta kwana 3 bata ci wani abu mai nauyi ba." Bai ce mata komai ba, ya yi bismillah ya fara cin tuwon yana korawa da lemon abarbar. Duk da baya jin yunwa amma ya ci da kirki. Ya ɗago ya kalle ta sai juya cokali take yi. Ta kasa cin abincin ya ci. "Ba ke kika yi abincin nan ba, ɗanɗanon girkin ba naki ba ne, na bare bare ne." Da sauri ta dube shi ya ce, "Ba na son musu akan abin da na riga na yaƙini a kansa. Ko dai kin je ko kuma ta zo, wanne ne ya faru a ciki?" Haɗe rai ta fara ƙunƙuni, ya yi murmushi ya ce, "Ba za ki nutsu ba, da kin kwantar da hankalinki sai ‘yar uwarki ta koya miki. Da muka tafi nake faɗa mata, cewa tai za ki sha wahala. Na kira ki na faɗa miki, ki jira ta ta dawo sai ku yi tare." Harara ta watsa masa ta ce, "Sai kuma na ce ina neman taimakonta." Ganin ta juya wa zancensa ma'ana ya sa shi jan bakinsa ya tsuke, ya tashi ya yi gyatsa ya yi hamdala ya ce, "Babu wani abu ko zan tafi." Miƙewa ta da sauri ta ce, "Bari na baka wannan lemon kwakwar, na san tana so kuma za ta ji daɗinsa. Ka sa mata a firij, idan ta tashi sai ta sha." Ya ji daɗin nuna kulawarta ga abar ƙaunar tasa. Ya karɓa ya yi kisin nata ya ce, "Kin fara hankali, sai da safe." Ficewa ya bar ta tsaye cikin jin daɗi, ta san in dai Rafi'a ta ga lemon to ba za ta ƙi sha ba. Da zaran kuma ta sha to aikin gama ya gama, za su kassara ta cikin sauƙi. Ko da ya koma ɗin tana kwance har lokacin bata tashi ba, shi ne ya ga baccin ya yi yawa. Ya taɓa ta ya ji ta sauke numfashi tare da buɗe idonta tar a kansa. Ya sauke mata murmushi ya ce, "Ya kan naki?" Lumshe ido ta ta buɗe tare da miƙewa zaune ta ce, "Ya yi sauƙi, shi ne baka tashe ni ba aka yi magariba har isha'i." Hannunsa ya ɗora bisa goshinta ya ce, "Sorry my heart, na bar ki ki huta ne, yanzu tashi ki." Miƙewa ta ya bi bayanta da kallo yana jin wani yanayi a jikinsa, tausayinta yake hana shi takura mata. Ya lura ita tana da wani hali ko za ta sha wahala in dai ta san abu haƙƙinka ne, to ba za ta hana ka ba. Wannan dalilin ya ɗarsa masa tausayinta. Bai ji fitowarta ba sai ji ya yi ta ja hancinsa, ya sauke numfashi tare da zamewa ya kwanta yana kallonta har ta idar da sallah ta zauna tana lazimi. Ta daɗe sannan ta tashi ta shiga wanka ta fito ta shirin kwanciya ya ce, "Au, na manta, ƙawarki ta bani coconut juice, ta ce na kawo miki." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode, amma yanzu ba na jin sha'awar komai, wani bacci nake ji, zan sha da safe. Ina fatan ka sa min a fridge." Janyo ta ya ce, "Bacci bacci dai Rafi'a, ko dai har mun samu ƙaruwa ne?" Kunya maganarsa ta bata ta sinke kai a ƙirjinsa tana ‘yar ƙaramar dariya, shi ma dariyar ya ce, "To muka sani ko mu ɗin special ne, wan bugu wan ɗauka?" Shiru ta yi masa tana ji ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Da kin ga ƙauna kuwa zan hana ki ko sanya kaya da kanki, zan yi tattalin ombon ɗina fiye da tunanin mai tunani." Ita dai Rafi'a bata ce masa komai ba, tana jin shi yana hura mata iska a kunne tare da sanya harshensa cikin kunnen nata yana yamutsa gashin kanta da hannunsa. Ƙamshin gashin nata yana ƙara hargitsa masa lissafi, yana ƙara matse ta ƙanƙame shi ta saboda tsoron da take ji sosai. Karo na biyu ta ji a jikinta, shi ya sa ta fahimci inda ya dosa, jikinta ya ɗauki rawa. A hankali cikin rawar murya ya ce, Ki saki jikinki, ba za ki ji zafi ba, a hankali zan miki, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi idanunta na kawo ruwa, ya sa harshensa yana lashe hawayen nata.
Yana shafa shafaffen cikinta a hankali zuwa mararta tare da zare mata rigar jikinta, ya zuba wa ƙirjinta ido. Yana jan wani rikitaccen numfashi tare da kai hannunsa ya kashe musu fitilar. Wani al'amari mai tsayawa a rai shine ya wakana a wannan dare. Ya yi mamakin yadda ta ringa taimaka masa wajen samun nutsuwarta. Ta rikita shi, ta ɗimauta shi, ta jiyar da shi daɗi, ta ba shi nutsuwar da bai taɓa samu ba a rayuwarsa. Duk da shi kansa ya san ta ji a jikinta, amma bai hana ta ba shi farin ciki ba. Daren ya tsaya masa a ransa, darare biyu da ba za su goge ba a tarihin rayuwar aurensu, daren farkonsu da wannan daren mai cike da ni'ima. Ubangiji ma ya san daren na musamman ne a rayuwar bayinsa, shi ya sa ya ƙara masa armashi da saukar ruwan sama. Sosai Jafar ya rikice, ya ringa sanya mata albarka yana shafa bayanta, inda ita ma ta yi lub a ƙirjinsa tana jin azaba, amma shafa sumarsa take yi. Bacci ne yake son ɗaukarsa, ya ƙi bari sai da ya tashe ta suka yi wanka suka tsaftace jikinsu, sannan suka kwanta suna manne da juna. Washe gari ta tashi da dama jikinta sosai, ta yi abin da za ta yi a gurguje ta fice daga gidan. Shi ne ya kai ta, ko da ya kai ta bai baro makarantar ba sai da ya shiga ya fita, duk wani abu da ya dace a yi game da tafiyarsu ya yi, sannan ya dawo ya jira ta suka dawo gidan. Lokacin da suka dawo gidan Ni'ima ba ta nan, ya yi kwafa ya shige ciki, ita ma ta shiga da kicin ta fara indomi ta dafa don da gaske yunwa take ji. Ta zubo stew a kai ta fito ta zauna, shi kan bai ci ba cewa ya abincin yara ne. Ta ci abinta ta haye sama ta yi wanka ta sauko ta ishe shi. Ashe fita ya dawo da ledoji a hannunsa, ta karɓa tana mai yi masa sannu da zuwa. Ya amsa da nishaɗi ya ce, na ga yau kin gaji, ga 'yar uwarki ba ta nan, shi yasa na yo mana take away. Godiya ta yi masa, ta lura ransa a ɓace yake tunda suka shigo gidan. Yake kwafa, ita dai tana sallamarsa ta haye sama ta ɗauki buk ta fara nazari. Bai hauro saman ba sai 10:30, lokacin har ta yi bacci. Tashin ta ya ce, da mutuncina da komai ba zai yi na ke bin mace ɗakinta ba. Ki sa a ranki in dai ina nan ɓangaren to dole ne a ɗakina za ki na kwana. Ko security ma ai yafi. Bata tashi ba sai ma gyara kwanciya da ta yi, ya sa hannu ya ɗago ta cak ya nufi ɗakin nasa da ita, ya kwantar da ita daidai lokacin da wayarsa ta ɗau ruri. Yana dubawa ya ga sunan sirikinsa mahaifin Ni'ima, ya yi kamar kar ya ɗaga, sai dai ya ga rashin dacewar hakan ya ɗaga suka gaisa. Dad ya ce, Jafaru yanzu nake ji a gurin mata, wai ka ce da Ni'ima ta zauna a gida har sai ka neme ta. Me ya faru ne? Numfashi ya sauke ya ce, Dad, ka ƙyale ta kawai, duk sanda ta nutsu ta gane zamana take ba zaman kanta ba, ta dawo. A ce mace kullum ba ta da aiki sai yawo, kuma yawon ma ba za ta sanar da miji ba, sai dai kawai na duba na ga ta fice. Haka ake aure? Ko kuwa ita ne take aure na? Haba Dad, wannan ai zubar min da kima take a garin nan. Waye bai san ita matata ba ce? Ko an faɗa mata zan ɗauki iskanci da gantali ne? Numfashi Dad ya sauke ya ce, ni dama na san da hankalinka ba za ka bar ta ta ringa yawon nan ba. Duk da ba ni nake ganin ta ba, amma mai gadi ya faɗa min kusan kullum sai ta zo. Yanzu dai Jafar ba za a yi haka ba, ka yi haƙuri. Zan sa direba ya kawo ta, idan ta ƙara wallahi komai ya dace ka yi. Numfashi ya ja ya ce, shi kenan Dad, babu komai, amma a ja mata kunne. Abubuwa da yawa ina haƙuri da su ne domin ka, kada ta kai haƙuri na ƙarshe. Godiya Dad ya masa suka ajiye wayar ya zuba wa Rafi'a ido. Ta yi lub da ita ta lafe a katifar, yanayinta ya kalla kawai ya fahimci da abin da yake damunta. Amma da ke muskili ne sai ya shige bathroom ya fara wanka, sanda ya fito ta yi bacci. Shi ma kwanciya yana jin yadda ɗumin jikinta yake hauhawa, da haka dai shi ma bacci ya ɗauke shi. Washe gari ta so zuwa school, ya fitittike ya ringa ruwan bala'i, wai shi ya yi aure amma ba zai samu lokacin matarsa ba. Da an yi magana sai ta ce school. Dole tana ji tana gani ta haƙura, ai kuwa ranar ta san ta zauna a gida. Duk wata nutsuwarta sai da ya raba ta da ita. Ko bakin ƙofar ɗaki ya ƙi zuwa, wannan abu ya dame ta, haka dai take ta daurewa har yammaci. Ya yi wanka ya fice, ita kuma ta gyara ɓangaren ta sake kwanciya. Yinin ranar sur bata ji motsin Ni'ima ba, to da yake ita ma ta ji maza bata ko leƙo ba har dare ya yi. Da daren ne ya shigo da murnarsa ya zauna a falo yana shafa fuskarta, ta buɗe idonta a kansa. Ya yi murmushi ya ce, ina fatan kin gama ready na tafiyarmu, jibi za mu tashi. Lumshe idonta ta yi kawai ba tare da ta ce masa ƙala ba.
Lamarin da ya bashi mamaki, ya san dai ba wani abu ya faɗa mata da zai dame ta ba. Farin ciki ma ya kamata ta yi. Juyowar da zai yi ya ga hawaye yana zuba a idanun nata. Ɗago ta yi da matsanancin mamaki ya ce, "Me kuma, me ya faru daga magana?" Hawayen ne ya ƙara ƙarfi ta ce, "Amma dai na zaci ka san cewa ina karatu, kuma kana da labarin burina akan karatuna. Me yasa ka dage sai ka tafi da ni bayan ba ni kaɗai ce matarka ba? Me yasa ba za ka ɗauki Ni'ima ba tunda ita free take? Ni ka ƙyale ni na ƙarasa karatuna, ka ce 3 months, kafin 3 months mun yi exam mun gama. Don Allah ka ƙyale ni ba don abinka da mai zuciya a kusa." Sosai ran shi ya ɓaci amma bai nuna mata ba, ya miƙe ya haye sama ta bisa da kallo. Jin shirin ya yi yawa bai dawo ba, ita ma ta miƙe ta nufi saman ta buɗe ɗakinsa. Ta hange sa kwance kan gado, matsawa ta ta zauna kusa da shi. Ya zuba wa silin ido. Kama hannunsa ta ya janye, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Ban san ba za ka fahimce ni ba, da ban fara faɗa maka ba, ka yi haƙuri." Daga mata hannu ya ce, "Fita Rafi'a." Da sauri ta ɗago, ya tashi zaune ya ce, "Ki fitan min a ɗaki na ce." Miƙewa ta yi a tsorace ta fice daga ɗakin da sauri, ya furzar da iska mai zafi. Ya tashi ya kulle ɗakinsa, nata ɗakin ta shiga ta faɗa gado ta yi kwanciyarta. Zuciyarta na tafasa, ta tsini mutum mara fahimta a rayuwarta. Da wannan tunanin ta tashi kawai ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karatu. Ta jima tana karatunta, sannan ta bari ta koma ta kwanta, ai kuwa bacci ya ɗauke ta mai daɗi. Hankalinta kwance bata farka ba sai asuba, ta yi sallarta ta fito falon. Ta fara shirya breakfast, tana kicin ɗin ta ji saukowarsa. Ta fito, ya zuba mata ido har ta ƙaraso kusa da shi, ta durƙusa ta ce masa, "Barka da fitowa." Wani gwauron numfashi ya sauke, komai na mai ilimi daban ne. Da o'o ce sai su yi sati suna gaba da juna. Ɗago ta yi ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Na fahimce ki." Rufe masa bakinsa ta yi ta ce, "Na haƙura da karatun, ka yi duk yadda kake so da ni." Wani daɗi ne haɗe da tausayinta ya mamaye shi, ya ƙara matse ta da jikinsa ya ce, "Are you sure?" Ɗaga masa kai ta yi, ya yi murmushi mai sauƙi, ya sauke lips ɗinsa a goshinta ya ce, "Allah ya miki albarka, zuciyata ta fi aminta da na tafi da ke ne, saboda ina da tabbacin za mu ƙara samun kusanci da fahimtar juna. Ba zan katse miki karatunki ba, jiya na gama miki komai, insha Allah wannan ɗaya dai ba zai hana ki samun abin da kika daɗe kina muradi ba. Sai kin zama doctor ɗin da za a yi alfahari da ita a faɗin Najeriya. Ki shirya, yau za mu wuce Abuja, gobe sai mu tafi, kin ji amaryata?" ‘Yar ƙaramar dariya take yi tana shafa ƙirjinsa, ya sanya hannu ya ɓalle button ɗin rigarsa. Ya ja ta suka zube a kujera, ya sanya bakinsa ya kama zip ɗin rigarta na gaba ya zuge. Ta tsorata da inda ta ga ya nufa, bata isa nunawa ba, yanzu sai rai ya zo yana ɓaci. Hakanan tana so ba ta so suka ɓata lokaci wajen romance ɗin juna. Suna a haka suka ji ana buga ƙofar da ƙarfin gaske. Kallon idon ta yi, ita ma shi take kallo, ya janye yana mayar da numfashi ya ce, "Uban waye zai zo ya min bugun nan da sassafe?" Buɗe ƙofar yayi yana huci, kawai sai ganin Hajiya Fatsun yayi tsaye tana ta huci. Saurin saita kansa ya ce, "Da sassafen nan Hajiya, sannu, shigo." Ɗauke shi ta yi da mari ta ce, "Da sai ka yi min iso zan shiga, munafiki, ko da yake za ma ka iya korata ka ce bacci za ka sata, sallamamme asararre." Shigewa ta daidai lokacin Rafi'a ta gama zura hijab ɗinta, don bata san inda ya cilla mata rigarta ba, a ɗan ɗaɗare ta ce, "Hajiya, sannu da zuwa." Tsawa ta daka mata ta ce, "Dakata irin tsiya, bar don goyo, kar ki kuskura wannan bakin naki na gadon maita ya ambaci sunana na lalace kamar yadda wannan ɗan asara ya lalace. Wai ke makira wacce ta sosi kirsa a nonon uwa, kin zo daga zuwa kwana 4 kin kanainaye komai, wato har tafiyar da aka daɗe da shirya ta da yarinyar nan yar albarka kin hana, yanzu da ke za a yi ko? Ai kuwa in dai ni ce na haife ka ba kai ka haifi kanka ba, to baka isa ka tafi da yar iskar yarinyar nan ba, sai dai ka tafi da Ni'ima, ita ce ma ta dace da tafiyar domin ita ta yi kalar Turawa, wannan mai baƙin jiki da baƙar zuciya ba ta dace da zuwa can ba. Ka bari idan za ka Nijar ko Afirka ta Kudu ko Kenya sai ka tafi da ita, nan ne ya dace da ita. Sannan abu na gaba, wancan cikin da ke makale a mararta ban yadda da shi ba, ba naka ba ne, da shi ta zo, dan ba zan ce a waje ka yi mata ba domin kana da mata, inda kana da rabon a kusa da tuni ka same shi a inda ya dace." Tunda Hajiyan ta ambaci ciki suka kalli juna tana rufe baki suka ce, "Ciki a tare."
Kallon su ta da sauri domin ta yi subutar baki. Sai ta waske da cewa, "Eh, jiya Ni'ima take ce min tana kwance ba ta da lafiya. To in ba ciki ba menene?" Ajiyar zuciya ya taka ya ƙarasa gaban Rafi'a da ke durƙushe, ya ɗago ta ya ce, "Ok, babu mamaki, ai abin rabo ne Hajiya. Kin manta kawai, dama ita ni na yi mata dole, ba son tafiyar take ba, saboda haka kowace ta zauna kawai, zan je na dawo lafiya. Dama wata kwangila ce da zan yi da wani kamfani, so shine nake son zuwa na gama komai kafin tsakiyar shekara. Amma tunda abin ya zama haka, zan yi ƙoƙari na dawo nan da 2 months insha Allah." Harara ta watsa masa ta ce, "Ba haka na ce ba, cewa ne ka tafi da Ni'ima." Ƙasa yayi da kansa ya ce, "Ni fa wallahi ba zan tafi da ita ba, ba ta da wani amfani da za ta mun. Mace sai rakin masifa, da ka taɓa ta ta ce ta gaji. Hajiya, babu ruwanki ba da harkar cikin gidana. Abin da ya shafi matana kowace na san amfaninta. Saboda haka babu mai tsara min yadda zan rayu da iyalina." Fu ya juya ya haye sama yana masifa mukus. Hajiya Fatsum ta saboda sanin halinsa, ba mutunci ne da shi ba ko kaɗan. Juyawa ta ta kalli Ni'ima da ke tsaye riƙe da ƙugu, ta ma manta da Rafi'a a gurin, ta ce, "Wannan shegen yaron baya jin bari, sai dai kai ka bari, kin ga mu je kawai. Wai ni wannan lemon kuwa kin bawa shegiyar nan ta sha?" Harara Ni'ima ta watsa wa Rafi'a ta waske da cewa, "Jiya fa saboda wannan sinaca ɗin ya ce na zauna a gidanmu. Ni wallahi Hajiya na fara gajiya da wulaƙancin ɗanki. Idan ba za ki iya ba ki ƙyale ni na tafi mana, sai ka ce dole." Rankwashi ta zuba mata ta ce, "Babu inda zaki, kina nan wai an ɗora kwaɗo tanki, wato so kike ki bar wa bakar ashana gidan, ta ƙone shi ta ƙone mai gidan, ai ke ce mafitarsa. Idan ba haka ba kuwa to ganin sa ma sai ya gagare ni. Am ki bar ni da 'yar shegiyar nan, da ƙafafunta za ta tafi, a duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Ba Amina ba ko Nijar ce gaba ɗaya, ƙarewar buzu, shegiya mai idan aljanu. Wallahi a gidan ɗana dai baki isa ki haihu ba, sai dai ki ta asarar ƙwayaye su lalace a banza." Sakkowarsa ne ya sa su saurin juyawa suka fice, tana nan durƙushe inda ya bar ta. Ba maganar Ni'ima ce ta baƙanta mata rai ba, a'a, ta Hajiya Fatsum. Ita a komai tana haƙuri, amma ba ta son ana taɓa mata martabar iyaye, domin ba ta da na biyunsu a duniya. Sosai kuka take har da shashsheƙa, tana tambayar kanta, ita wannan wani irin aure ne take, kowa baya ƙaunarta, me yasa ƙaddararta ta zo da wannan sumatsin? Ji ta yi ya ɗaga ta cak ya nufi saman da ita, bai dire ta ko ina ba sai gado, ya lulluɓe ta da ƙirjinsa. Ta sakarwa kukan nata jiniya tana cewa, "Don Allah ka ƙyale ni, ba na so Jafar, wallahi ba na son." Rufe mata baki yana tsotsa yana sauke numfashi yana tura hannunsa cikin sumarta tare da ɗora ɗayan a ƙirjinta. Ta rintsa idanta ta ture shi ya faɗi gefe. Kafin ya taso ta tashi a guje kamar walƙiya ta shige ban ɗaki. Shi dariya ma ta bashi, ya yi dariyarsa ta ishe shi, ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sake shiryawa ya haɗa abin da ya san zai buƙata ya dawo a saman B-side ya fice ɓangaren Ni'ima. Ya shiga, tana nan zaune sai chat take ɗaure da tawul, da alamun daga wanka ma ta fito. Murmushi ya ce, "Kin ji daɗi ko kin haɗa ni da mahaifiyata? To me ribar ki don kin sa an hana ni tafiya da Rafi'a?" Tashi ta zaune ta ce, "Ko banza mun yi biyu babu, ai kuma sai a je a rungumi filo, abin da ake wa ba za a samu ba sai dai a ci na kwaro." Ba dan ya shirya tsiya ba da kwaɓa bakinta zai yi, amma da ke ya san me ya taka sai kawai ya yi murmushi, ya zaro kuɗi ya ɗora mata a jikinta ya ce, "Kin yi wa kanki." Ficewa ya koma ɓangaren Rafi'a, ɗakinta ya shiga ya ɗauki ƙaramin akwatu ya zuba mata kayanta. Bai fita kanta ba ya je ya sa a mota, ya ɗauki wayarsa ya kira ta, sai da ta yi ringing sau uku sannan ta ɗauka ya ce, "Ki fito, ina jiran ki a parking space." Yana faɗin haka ya kashe wayarsa ya bar ta tsaye sake da baki. Zuciya na raya mata kar ta je. Sanin da ta yi cewa hakan zai ɓata ransa ya sa ta ɗaukar mayafinta ta zura takalmi, riƙe da wayarta ta fita. Buɗe mota ya ta shiga ya tada, ta kalle shi da sauri ta ce, "Hajiya fa ta ce kada ka tafi da ni." Sai da suka fice a gate ɗin ya waiwayo ya dube ta, suna haɗa idanu sai hawaye shar. Tsuke fuska ya ce, "Iko na ne hakan, ba ikon Hajiya ba. Bata isa ta yankan min yanayi da iyalina ba." Za mu dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna My Bestie's Husband, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Awwal Asa nake karanta muku. Mu haɗa shiri na gaba.